Jama'a barka da warhaka daga nan BBC ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni. Mutane 84 aka kashe a kudancin Faransa lokacin da wata motar ɗaukar kaya ta kutsa kai cikin taron mutanen da ke bikin ranar samun 'yanci a Nice. Za mu ga yadda wasu al'ummomi a Kenya suka tashi tsaye don yaƙi da kaciyar mata. Akwai kuma rahoto kan wani wasan kwaikwayo inda wani ɗan Birtaniya ke neman mafaka a Afirka. To za mu soma shirin ne daga birnin Nice na kudancin Faransa, inda aka kai wani mummunan harin ta'addanci. Mutane fiye da 80 aka kashe a daren jiya lokacin da aka tuka wata motar ɗaukar kaya cikin taron mutanen da ke bikin ranar 'yanci a ƙasar. Mata da yara da dama na cikin waɗanda aka kashe ko kuma jikkata. Mutane fiye da 50 ne aka yi imanin cewa suna cikin mummunan hali. Dazu-dazun nan shugaba Obama ya ce harin na Nice wata barazana ce ga dukkanin ƙasashe. Ga rahoton Amina Abdulkadir.
Sun yi kasadar fita don bikin ranar 'yanci, amma aka jefa su cikin firgici. Babbar motar ta isa ne yayin da ake gama wasan tartsatsin wuta. Tana tafiya ta kan titin tafiyar jama'a kafin ta sheƙa a guje kai tsaye cikin taron jama'a. Ta yi ta tafiyar maciji na fiye da tsawon kilomita 1 ta cikin liyafar da ake yi a kan titi yayin da mutane suke ta gudu. Wani wanda ya shaidi lamarin ya ce gawarwaki sun yi ta zuba. Wani kuma ya ga iyaye na jefa 'ya'yansu ta saman shinge don ƙoƙarin kare lafiyarsu. Lamarin ya zo ƙarshe ne bayan da 'yan sanda suka samu suka harbe matuƙin.
Un pistolet automatique de calibre 7,65 mm.
A gidan gaban akwai bindiga mai sarrafa kanta da albarusai da wata bindigar ƙirar Kalashnikov da M16 da wani gurneti da kuma wata wayar salula da har yanzu ake bincika da kuma takardu masu yawa.
Jami'an Faransa sun ce matuƙin mutumin yankin ne, wani ɗan Tunisia mai shekaru 31 wanda 'yan sanda suka sani saboda ƙananan laifuka. Shugaban Faransa da ya isa Nice a yau ya bayyana harin a matsayin mummuna. Daga cikin mutane 200 da suka samu raunuka, ya ce 50 na yanayi ne na rai kwakwai mutu kwakwai. Furannin da aka jera a kan shingaye a yau ba na bukukuwa ne ba, na nunin alhini ne. Kamar wani abu ne dai da ke ƙalubalantar wasu ɗabi'u na Faransawa, hare-haren da ke nuna irin ƙalubalen da ake fuskanta wajen neman 'yanci, wato mutuwa.
Akalla 'yan mata da kuma mata miliyan 200 ne a duniya aka yi wa kaciya. Wata al'ada ce da a yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana ta da cin zarafin ƙananan yara. Kenya na ɗaya daga cikin ƙasashen da wannan abu ya shafa. An kuma yi wa kowace ɗaya daga cikin mata uku masu ƙasa da shekaru 50 kaciyar. Ga rahoton Raliya Zubairu.
In front of you is the Selenkay Girls Boarding Primary School entitled
Cike da ƙuduri da nunin jarunta, galibin waɗannan 'yan mata sun tsere daga gida saboda an kusa da yi musu kaciya ko kuma tilasta musu yin aure. A wasu ƙabilu, al'adar wani ɓangare ne na budurwa ta cika mace. Hakan ya faru da wannan budurwar a lokacin da take da shekaru 7 kaɗai.
Abu ne mai wuya, za ka ji kamar za ka suma, za ka ji kamar ka yi kuka, kuma kamar ka gudu ka bar gidan.
Shekaru 2 daga bisani mahaifinta ya shaida mata dole ta auri wani mutum mai shekaru 60. A lokacin ne ta yanke shawarar tserewa. Agnes Pareyo, wadda ke tafiyar da cibiyar ceto ta Tasaru da kuma makarantar, na ƙoƙarin kawar da mummunar al'adar a al'ummarta ta Masai. Kenya ta haramta kaciya a shekarar 2011. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ƙananan yara ta ce da wuya a yi wa 'yan mata kaciyar a halin yanzu.
Wannan al'ada ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske gare mu jama'ar Masai. In ba haka ba, 'yan mata za su yi ta bin maza. A halin yanzu an hana mu yi, ba don haka ba da na yi wa 'yata mai shekaru 7.
A waɗannan al'ummomi da maza ke da tasiri, nesa da manyan birane, Har yanzu maza da yawa na neman a yi wa mata kaciyar. To amma halayyar na sauyawa. Kuma waɗannan 'yan wasan kurket 'yan ƙabilar Masai na taimakawa ga jagorantar fafutukar tare da ƙin auren duk wata budurwar da aka yi wa kaciyar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da damar bincike akan mutane fiye da 50 game da cuwacuwar da aka tafka wajen sayo wa sojoji makamai. Wasu tsoffin shugabannin sojoji biyu na cikin waɗanda za a bincika. An yi imanin cewa an sace biliyoyin dalolin da aka ware domin yaƙi da mayaƙan Boko Haram a Najeriya. Shugaban ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya ce babu alamun gudanar da zaɓuka a watan Nuwamba. Tsarin mulki dai ya buƙaci shugaba Joseph Kabila ya sauka, amma 'yan adawa sun zarge shi da ƙoƙarin jinkirta zaɓen. Wata kota a ƙasar ta yanke hukuncin Mr. Kabila ya ci gaba da mulki har a gudanar da zaɓe. Ko da yake 'yan adawa sun yi watsi da hukuncin. Shawarar Birtaniya ta fita daga Tarayyar Turai ta ja hankalin kafofin yada labarai. Mutane da dama a nan sun yi imanin cewa kyamar da ake nuna wa baƙi na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ƙasar ta zaɓi ficewa. Marubuciyar wasan kwaikwayo Joy Garoro ta shirya wani wasa a nan London, inda ta duba makomar wani ɗan Birtaniya da zai nemi mafaka a Afirka. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
You must also have at least 6 months on your passport.
Dole ne a ce kana da akalla watanni 6 kafin fasfo ɗinka ya ƙare da wasiƙa ta gayyata.
Do you have any of these things?
Ko kana da waɗannan abubuwa?
No.
A'a.
Irin tambayoyi da amsoshin da aka saba ji kenan a lokacin da 'yan cirani da masu neman mafaka ke zuwa nan Birtaniya. Sai dai wannan wasan kwaikwayo na da wata sarƙaƙiya. Marubuciyar wasan Joy Garoro, wadda 'yan Najeriya ce, ta ƙago shi ne bisa tunanin abin da zai iya faruwa idan abubuwa suka sauya. Ta yi hasashen wani lokaci ne a nan gaba inda wani ɗan Birtaniya yake neman mafaka a Afirka.
Wasan yana ba jama'a dama su yi tunanin irin abubuwan da za su iya faruwa nan da shekaru 100 alal misali. Duniya za ta iya canzawa, saboda haka ta ya za mu canza tunaninmu yanzu domin tunkara waɗannan sauye-sauye?
Wasan na nuna wani ɗan gudun hijira ɗan Birtaniya a wata ƙasar Afirka yana roƙon wani soja da ya bashi mafaka. Yayin da aka yi ta amfani da saƙonnin nuna adawa da shigowar baƙi a Birtaniya gabanin zaɓen raba gardama kan ficewar ƙasar daga Tarayyar Turai, wasu 'yan Birtaniyar na ganin cewa hakan bai dace ba.
Ina da damuwa matuƙa da irin abubuwan da ke faruwa a ƙasarmu, inda ake nuna cewa wajibi ne mu hana duk wasu baƙi shigowa, alhali kuwa ƙasarmu na amfana da su a zahiri.
Dukan taurarin da suka fito a wasan da suna nuna irin ƙalubalen da 'yanci rani ke fuskanta ne a kowace rana.
To a fagen wasanni kuma, ɗan wasan gaban Najeriya Ahmed Musa, wanda a kwanan nan ya koma kulob ɗin Leicester City daga CSKA Moscow, ya shaida BBC cewa bai yi zaɓen tumun dare ba.
Ina matuƙar farin cikin komawa Leicester City. Ina jin tamkar a gida nake.
This season is gonna be very hard.
Hakika za mu fuskanci ƙalubale a kakar wasannin bana. Saboda haka za mu yi aiki tukuru domin cimma irin nasarorin da kulob ɗin ya samu a bara.
An kuma gabatar da ɗan wasan gefen Portugal Nani a kulob ɗin Valencia daga kulob ɗin Fenerbahce na Turkiya a kan yarjejeniyar shekaru 3. An ruwaito cewa ɗan wasan mai shekaru 29 ya sanya hannu kan kwantiragin sama da dala miliyan 9. Ya bar Manchester United ne a watanni 12 da suka wuce zuwa Turkiya bayan da ya koma tsohon kulob ɗinsa Sporting Lisbon a matsayin aro. To za ku samu dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa sai an ku daga nan London.